'Yan uwan Daso na neman kowa ya goge bidiyon ta. Sadiya Haruna ta yanke ƙauna ga duniya. J-Town ya caccaki masu ɗora hoton marigayya Daso suna kuka a social media. Beyonce ta sake kafa tarihi a duniyar waƙa.
Wata sabuwa.
'Yan uwan marigayya Daso sun tabbatar da goge shafukanta na social media sa'o'i kaɗan bayan rasuwarta, tare da roƙon al'umma da su taimaka su goge duk wani bidiyo nata da suke da shi. Ƙanwar marigayya ce ta bayyana hakan, inda ta ce sun yi haka ne domin neman wa Daso rahamar Ubangiji, kamar yadda jaruma Mansura Isa ta bayyana a shafukanta na social media. Mansura ta nuna goyon bayanta ga hakan, inda ta roƙi mutane da su yi abin da 'yan uwan marigayyar suka buƙata. To sai dai wasu na ganin babu dalilin da zai sa a ce mutane su goge bidiyon nata, domin kuwa da hannunta ta wallafa su lokacin da take raye. Fitaccen ɗan jaridan nan Jafar Jafar ya ce bai ga aibu a bidiyon nata ba, domin babu wani abin illa a ciki. Da safiyar ranar Talata ne dai aka waye gari da rasuwar Daso bayan ɗaukar azumi na ƙarshe, kamar yadda ƙanwata Zinari Muhammad Gidaɗo ta shaidawa Aminiya. Ta ce lafiya lau suka rabu da ita a daren Litinin, in banda matsananciyar mura da take fama da ita tsawon lokaci. Ta ci gaba da cewa daga nan ne aka kira ta cewa 'yar uwar ta bata fito daga ɗakin ta ba har zuwa azahar, kuma ɗakin nata na kulle. Daga nan ne ta garzayo inda aka kuma same ta a mace. Shugaban hukumar ta ce fina-finai na jihar Kano Abba Almustapha guda ne daga cikin waɗanda suka samu halartar jana'izar marigayyar, inda shi ma bayyana ta matsayin wadda ta ba da gagarumar gudunmawa wajen ci gaban harkar shirya fina-finai da ma sauran abubuwan da suka shafi harkar Kannywood gaba ɗaya.
Hajiya Saratu Gidado kowa ya san cewar ta ba da gagarumar gudunmawa a wannan masana'antar tamu mai albarka ta Kannywood. Da su aka kafa ta, kuma har yanzu tana nan ludayinta yana kan dawo.
Ita ma ɗaya daga cikin jaruman Kannywood Hadiza Kabara ta bayyana Hajiya Saratu a matsayin mai kyakkyawar mu'amala wadda ta zauna da kowa lafiya.
Mu'amalar ta dai tana da mu'amala mai kyau da mutum idan har tana yin ka tana yin ka. So idan abu ya tashi na Kannywood, in dai har Allah sa ka sanar da ita, in Allah ya da tana kan gaba, za ta iya ƙarfinta, za ta zo maka, za a yi komai da ita a rabu lafiya. Ko haka ma in an je wurin aiki aka haɗu a location, za a yi lafiya a rabu lafiya.
Manyan mutane a Najeriya irin su tsohon ministan sadarwa Ali Isa Pantami na daga cikin waɗanda suka nuna alhininsa da rashin marigayya Saratu Gidado. Bayan harkar fim dai Daso na aikin taimakon gajiyayyu da marasa galihu a ƙarƙashin gidauniyarta, kuma bidiyonta na ƙarshe a shafinta na Instagram ma kan nema wa marasa galihu taimakon suturar bikin sallah ƙarama ne. An dai gudanar da jana'izar ta a ƙofar kudu da ke gidan sarkin Kano, kuma sarkin da kansa ya halarci jana'izar marigayyar.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, wani bidiyo da ta wallafa a shafinta na TikTok, Sadiya Haruna ta bayyana mutuwar marigayya Daso a matsayin izina ga al'umma. Sadiya ta ce bidiyon shine irinsa na farko da ta taɓa yi dalilin mutuwar wani. Sannan ta ce ta dawo daga rakiyar duniya, musamman ma ganin yadda bayan rabuwarta da Hajiya Daso ƙasa da kwanaki 10 sai ga labarin rasuwarta.
Allah sarki Mama Daso, Allah ya ji kanki, Allah ya gafarta miki. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Yau 9 ga watan 4 2024, ba zan taɓa manta ba, mun je gidan Mama Daso 30 ga watan 3 2024. Yau exactly 10 days kenan rabuwata da Mama Daso. Ana wace gari zan zo nan kasa mai sarki Saudiya. Mun ta waya da baiwar Allah nan.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, fitaccen ɗan TikTok Aminu J-Town ya bayyana takaicinsa kan yadda jaruman Kannywood da TikTok ke ɗaukar hotunan marigayya Daso suna kukan mutuwarta a social media. J-Town ya bayyana haka matsayin munafunci, domin kuwa a cewarsa lokacin da take da rai ba su amfani rayuwarta da komai ba. Fitaccen ɗan TikTok ɗin ya kuma yi Allah wadai da Allah ya isa ga duk wanda ya ɗora nasa hoton don nuna alhini duk ranar da aka ce ya rasu, domin ya san ba don Allah suke yi ba.
Dama ku ba kwa iya wa mutanen ku rana sai sun mutu. Lokacin da suke da rai, ko da wani abu suka yi, ba za ku iya promoting ɗinsu don kar su ci gaba su fi ku ba. Ba ku da lokacin nuna musu soyayya sai sun mutu. Duk wanda muka mutu ya ɗauki hoton mai posting, Allah ya sa ba mu yafe ba.
Wata sabuwa.
Daga masana'antar Hollywood kuwa, Beyonce ta zama mawaƙiya ta farko a duniya da kundin waƙoƙinta takwas suka shiga jerin waƙoƙi 200 da suka fi tashe a Billboard. Kamfanin bada lambar yabon waƙoƙi na World Music Award Show ne ya bayyana hakan a shafukansa na social media, inda ya tabbatar da kowane kundi da mawaƙiyar ta fitar na ƙunshe da waƙoƙin da suka shiga wancan sahun. A baya-bayan nan dai mawaƙiyar ta saki sabon kundin nata wanda shine na takwas a rayuwarta ta waƙa, kuma ya ƙunshi waƙoƙi irin su Hold 'Em da cover ɗin waƙar fitacciyar mawaƙiya Dolly Parton wato Jolene da suka jawo cece-kuce. Masu cece-kucen da yana ganin canza akalar waƙar Beyonce zuwa salon country bai dace da ita ba, kasancewar da salon R&B aka santa. Sai dai duk da wannan cece-kucen, hakan bai hana waƙoƙin nata tashi a social media ba, inda mutane ke hawa waƙoƙin da sigar challenge.